Wannan titi ya taso ne daga Sokoto, inda ya ratsa ta Birnin Kebbi, Naija, Kwara da kuma Oyo. Sannan ya shiga Ogun, inda ya ƙare a Badagry ta jihar Legas. Na san wasu za su gane wannan titin, wasu kuma ba za su gane ba. Ba ƙaramin aiki ba ne, an kawo ƙarshensa domin aikin ba da wasa ake yi ba.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ƙaddare mu samu wannan rabo a cikin ƙaramar hukumar Gwandu.
Sunana Taslim Abubakar Zaki, wanda kuma gaskiya aiki ne mai kyau. Aiki ne na siminti wanda aka wanda akwai an yi shi da inganci.
Sunana Aminu Sha'ibu, kuma a nan nake aiki. Akwai dubuna a ƙarƙashin wanga kamfani suna cin abinci.
Idan mutum ya duba, titi ne an yi, ga sola akwai, inda har da CCTV akwai. Mu godiya da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma Allah shi ƙara ba shi sa'a da nasara na wannan aikin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Arewa sai Asiwaju.
Wai ina ka je ka kwana ne? Na kira ka a waya amma ba picking ba, ko reply ba kan ba. Lafiya? Me yake faruwa ne?
Hairana.
Na'am.
Da Allah ki dan rabu da ni a halin da nake ciki yanzu, ban da lokacin tsayawa waɗannan amsa wannan tambayoyin naki. Ina cikin damuwa ne, da Allah ki dan ƙyale.
Kamar ya in rabu da kai? Ya nake jin ƙanshin tulare? Tularen ma na mata.
Kin ga ban da lokacin waɗannan tambayoyin naki, ban da lokacin amsa wannan tambayoyin.
Kamar ya baka da lokacin amsa tambayoyi na ne?
Shikenan.
Tambayan ka nake yi fa, kai shiru baka.
Dalla ki rufe baki dalla malama, kin ji? Na ga miki ga halin da nake ciki, dalla zaki zo ki wani ina ruwanki? Ki ban na ji da abin da yake damuna mana. Me yasa ba ki fahimci haka ba ne ba Hairana? Kin san halin da nake ciki kuwa? Haba da Allah.
To, yau me nake shirin gani? To, me kuma ya faru?
Yau ne Imran yake watsawa.
Eh, abin ya zo. To, wannan ba wani abin damuwa ba ne ba. Yau kin ɗana abin da nake ji kenan. Mu mun riga mun daɗe a cikin irin wannan lamarin, don haka ba wani damu mu zai ba. Ki daina sa wani damuwa a ranki. Ki manta da komai. Wannan ba bakon abu ba ne.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya.
Hairana, ga bidiyo nan mai daɗin kalla na turo miki. Idan kika gama kallo, zan kira ki a waya. To ina da irin wa'innan bidiyoyin da yawa. Ina da na mijinki, ina da na mahaifinki. Idan baki bani haɗin kai ba, zuwa nan da yamma zan sake su a social media.
Hairana! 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 Subhanallah. Lafiya? Inna lillahi, jini! A wannan watannin cikin? Abu ya zo.
Ciki?
Kai? Madami!
Jini a watannin cikin nan?
Madami! Inna lillahi. Ina wayata? Kai!
Direba! Fito da mota!
Ciki.
Direba!
Celebration na zubewar Celebration na zubewar ciki.
Fito da mota da basu!
Rangengen, rangengen, ciki ya zube.
Me kake jira baka zo cibiyar Sassauci ka karɓi magani ba, alhalin kana fama da cuta a jikinka? Shin kai ma kana fama da matsalar sanyi? Idan kana fama da matsalar sanyi, kada ka yi wasa, kada ka ɗauke shi a matsayin ƙaramin cuta. Sanyi ba ƙaramin cuta ba ne, babban cuta ne a jikin ɗan adam, musamman idan ka aikata masturbation, ma'ana istimna'i. Idan ya haɗu da sanyi, yana haifar da illolin da za ka yi ta amfani da magungunan sanyi ka ga ba su yi maka aiki. Sanyi yana sa ƙanƙantar al'aura, yana sa saurin inzali, yana sa fitar farin ruwa, yana sa yamutsewar fata. Idan ya yi ƙarfi yana hana haihuwa. Amma idan muka haɗa maka full treatment na sanyi da kuma na masturbation, masturbation and infection kenan. Idan muka haɗa maka shi full treatment, ka yi amfani da shi, za ka rabu da duk matsalolin da sanyi ya haifar maka. Za ka samu jin daɗi gurin yin mu'amala da iyali, sa'annan za ka samu lafiya a maranka da dukkanin jikinka baki ɗaya. Iyayenmu mata su ma yana haifar musu da matsaloli kamar haka: fitar farin ruwa, duk matsala in dai sanyi ne sila a jikin 'ya mace, to idan muka haɗa miki magani za ki rabu da shi. Muna haɗa shi ne full treatment a cibiyarmu ta Sassauci, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3. Cibiyar Sassauci muna da maganin hawan jini da kuma sikila, sa'annan muna da maganin hanta ingantacce. Muna da maganin ciwon shuga ingantacce. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ulcer. Duk ƙarfin da ulcer ya yi a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da ita bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar basir. Basir yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Duk ƙarfin da basir ya yi maka a jiki, ko da a ce ya yi tsiro ko yana fitar jini, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Akwai masu fama da matsalar hawan jini, shi ma muna da ingantaccen magani. Idan muka haɗa maka magani na hawan jini ana rabuwa da shi bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ciwon hanta. Dukkanin ƙarfin da ciwon hanta ya a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Insha Allah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku ingantattun magunguna za a rabu da duk matsaloli irin waɗannan insha Allah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. A Najeriya muna da ofis a Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan a ƙasashenmu na ƙetare muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiyya da kuma ƙasar Benin. Sa'an nan duk ƙasar da kake ko garin da kake, muddin bamu da ofis, za mu tura maka saƙonmu ta mota ko ta jirgi insha Allah. Cibiyar Sassauci muna godiya da yadda al'umma suke amfani da magungunanmu suke samun waraka akan matsalolinsu.
Burgu, dafa min Indomie guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomie ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Haba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa, idan ba Indomie bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sai da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomie aka baka.
Ba shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bane Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan yabo da godiya su tabbata gun Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, inda ya kage cuta da kuma maganinta. Kira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga ɗan gatan Allah, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban kamfani na haɗa magunguna da kuma sarrafawa ta cibiyar Alkausar. Muna godiya ƙwarai da gaske da masu siyan magungunanmu waɗanda suke kiran mu ba dare ba rana, ke bayyana godiya da kuma samun waraka daga cutar HIV, masturbation, wasa da al'aura da Da kuma hawan jini da olsa da dai sauransu. Musamman mazauna ƙasashen waje, Saudiya, Burkina Faso, Niger, Algeria, Kamaru, Chadi, Ghana, ƙasar Mali da kuma nan ƙasar mu Najeriya. Da dama kiran da suke mana suna ce mana sun karɓi magunguna daga gurare daban-daban akan maganin cutar HIV, amma kuma Allah bai sa an dace. Shi yasa suke tsoron ziyartar zuwa sauran cibiyoyi. Cikin ikon Allah da suka zo cibiyar mu ta Alkausar suka karɓi maganin mu kuma suka samu sauƙi bisa yardar Ubangiji. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da warakarsa ga wanda suka nemi magani kuma suka yi imani da shi. Wannan yabo da godiya da muka samu shi yasa cibiyar mu ta Alkausar ta sake duba kan farantawa marasa lafiya. Muka ɗauki lamarin rangwanta ma marasa lafiya domin kowa na marasa lafiya su samu su sai maganin mu cikin sauƙi na cibiyar Alkausar, dan Allah ya raba su da dukkan cututtukan da yake damunsu. Cibiyar Alkausar tana ƙara jinjina da kuma yabo da gwamnatin Kano da kuma masarautar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Dalla babbar Hausa ko da me ka zo an fika. Domin a nan babbar cibiyar Alkausar ta samu ɗaukaka da kuma ɗimbin mabiya. Haka zalika muna godiya ɗimbin jama'a Najeriya da kuma sauran ƙasashe da suke bibiyar cibiyar Alkausar domin sayan magunguna. Har ga yau za a iya samun cibiyar mu a nan cikin garin Kano, Zurot Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, Sabon Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, a kusa da Mangal Plaza, kusa da bankin UBA, shago mai namba C10, saman Bene. A cikin garin Maradi muna da ofis, za ku iya bibiyar mu wannan namba da za mu samu ku insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya, bi iznillahi saƙonmu zai isa cikin aminci da yardar Allah. Kuma in dai ka sai maganinmu na cibiyar Alkausar, awa 24 insha Allah saƙonka zai iso duk ƙasar da kake a faɗin duniya. Muna godiya.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba. Eh, ban ma.
Hairana, ga bidiyo nan mai daɗin kalla na turo miki. Idan kika gama kallo, zan kira ki a waya.
Yaushe zan daina zubar hawaye, na daina jiri da maye? Ƙarfina ya ƙare kuma duk sanadi na so ne.
To ina da irin wa'innan bidiyoyin da yawa. Ina da na mijinki, ina da na mahaifinki. Idan baki bani haɗin kai ba, zuwa nan da yamma zan sake su a social media.
Ina mutuwa a zaune, ban san wani kuskure ne. Suna ta yi min na zaba ne ko
Dalla ki rufe baki, dalla malama, kin ji? Na gaya miki ga halin da nake ciki, dalla zai ki ina ruwanki? Ki bar na ji da abin da yake damuna mana. Me yasa ba ki fahimci haka ba ne ba rana?
Cikin so Ya zama kuskure Ne.
Kin san halin da nake ciki kuwa? Haba da Allah.
Ina ce zan ajiye shi, shi so kuma na da kyashi. Bai ƙyale zuciya ta yi rayuwa a cikin tabashi. Na rasa farin ciki na.
Wai me yake faruwa tsakaninka da Hairana ne? Ina ka je jiya baka dawo gida ba?
Na ruwanki da inda naje?
Ka san dai ina da haƙƙin tambayar inda ka je ka kwana ko?
Ya zaki Ya zaki dinga min wannan tambaya a cikin irin wannan yanayi maimakon ki banni na ji da abin da yake damuna? Me haka?
Allah ya baka haƙuri. Amma dai ka san dole ya dace in
Ke dalla saurara min dalla. Ki tattara wannan tambayoyin naki ki adana su ki ajiye su a can bakin ki lokacin da ya kamata ki yi min su ki yi min su. Ke masifa take ba za ki bata iya cikin gida ba sai kin biyo ni har asibiti. Ke ko ina sai kin nuna ya halin ki yake? Haba da Allah. Hello? Hello, ina jin.
Da fatan dai ka kalli bidiyon nan, don na san ya ƙayatar da kai sosai.
Bidiyo kuma? Wane bidiyo kenan?
To, ok, to shikenan, ba matsala. Baka kalla ba kenan.
Kika turo min bidiyo? Ni ba wani bidiyon ki da na gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Hello. Ke Hajiya Biba. Hajiya Biba, kin ga dala da dala dan saurara, ina zuwa. Kina son ki zauna lafiya? Na rantse da tsarkin mulkin Allah, idan baki je kin goge bidiyon nan ba, Hajiya Biba. Na rantse da Allah kika sake bidiyon nan ya fita, idan ba sai na yi ajalin ki ba, Allah ya tsina.
Ka ji wani ƙarfin hali, ɓarawo da sallama. A'a, kai wai kana da bakin magana ma?
Idan ba kika bari bidiyon nan ya fita, Hajiya Biba, ni ne zai zama ajalin ki ba, shege nake.
To idan baka san me kake fuskanta ba, yanzu haka ya kamata ka gane. Kai mutuncinka zai zube a idon duniya ba ni ba. Idan har ka bari bidiyon nan ya fita, kai ne zaka ji kunya kuma kai ne asirinka zai toni, saboda ga fuskar ka nan ta bayyana a cikin bidiyon ƙarara. Ni kuma alhamdulillah ba ta fuskar a ciki. To daga nan kuma kaga makomar kasuwancin mahaifinka da ya ɗau shekara da shekaru yana ginawa, kaga ya rushe kenan. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa har abada mahaifinka ba zai taɓa mantawa da kai ba. Ka dai sani, idan har kana son asirinka ya rufu, to ya zama wajibi, ya zama lazim kai min duk abin da nake so, shine zaman lafiyarka. Idan ka ƙi kuma?
Ki goge bidiyo na ce! Ki je ki goge, ki goge, ki je ki goge. Yawwa. Ha! Haka tsinannen mata? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ce ne mata ce. Oh my God.
Yaushe zan daina zubar hawaye, na daina jiri da maye? Ƙarfina ya ƙare kuma duk sanadi na so ne. Ina mutuwa a zaune.
Samira. Aminu alaikum salam.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jikin?
Alhamdulillah, lafiya. Kana lafiya?
Ina Hairana?
Tana ciki.
Komai zan yi cikin sosai
Ba sani ba, ku je dai ku duba.
Ina ce zan ajiye shi, shi so kuma na da ƙyashi. Bai ƙyale zuciya ta yi rayuwa a cikin ta bashi. Na rasa farin ciki na, so ya fasa duk lagona. Yau wannan gobe.
Yawwa, masha Allah. Assalamu alaikum. Ku shigo, ku shigo da kaya.
To.
Yawwa. Masha Allah.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa, na gode ko Allah ya muku albarka. Masha Allah.
Mims.
Tahir.
Ya zaki min haka? Me yasa ba za ki gaya min ba in je in ɗauko ki daga airport?
Wallahi Tahir. To ni yaushe zan tsaya ina jiran ka, ina ɓata lokaci. Eh, kafin ka zo ai dare ya riga ya kawo kai. Shi yasa tun daga end drop na garan ɗauko drop in zo. Wallahi. Tahir. Na ce baƙuwa muka yi ne? Wannan kuma wace ce?
A ai da kika tafi da kwana 2 shine aka kawo ta gidan ma ai.
Kawo ta. Ban gane wannan Hausan naka ba, ko in ce ban gane wannan yaren naka ba. Na ce maka ina buƙatar 'yar aiki ne, bare ka ɗauko 'yar aiki kan na dawo?
'Yar aiki kuma? Wace ce 'yar aikin? To matar gida ce ni, kamar yadda kike matar gida haka aka auro ni.
Me nake ji? Wani saƙo nake ji yarinyar nan tana furta daga cikin wannan shegen bakin nata?
Abin da kika ji na faɗa shi ne.
Hey!
Lokacin da kika tafi da kwana 2 shine sai na ga cewar ya kamata a ce an samu wata wadda za ta dinga taimaka miki da sauran irin aikace-aikace tunda sun miki yawa a yanzu. Shine ma ai har na je gidansu ma aka yi magana, Na tura ma har aka taru ma sai aka.
Sai me? Kana wani yan kama kama, Tahir.
A kinga. Amina! Wai me haka ne? A? Ki bari! Ki bari! Wai menene haka ne dan Allah da Annabi? Wannan
Tahir, sai na kashe hannu.
Wallahi dan ban shirya ba ne ba, da na shirya wallahi ba ki saki da ke ni ba.
Tabiya! Na ce ki zo ki shirya, tabiya! Na yi raka da ke. Sai kin goma ce miki abin da mai mana wallahi. Ba ni da hankali, mahaukaciya ce ni akan wannan. Cin amana. Cin amana ga ya Allah na, wallahi ina maka sai da zuwa ta kai amin. Ta ce min ina ganin mijinki da giggiftawa wata. Na ɗauka irin munafurcin mata ne, ashe da gaske take. Ayo. Allah na shiga uku, tariya ta amana ta. Sai ka ci amana ta. Ta so kake kassara ni. Makiya sai man dariya. Wayo Allah na. Wato wannan daular ba isa in ci ni kaɗai ba. Sai ka ɗauko min wata. Me yake faruwa? Na ɗauka irin munafurcin makota ne. Ashe da gaske take, la ilaha illallah.
Hello yaya. Allah ya yi ma baba rasuwa. Shekaran jiya. Shikenan yaya, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ya Ubangiji ka yafe mana, Allah na tuba, Allah ka ji kanka baba.
Yanzu Tahir, tsakani da Allah ka min adalci kenan. Tahir, daga tafiya ta sai ka kama sai kai aure, tsakani da Allah. Wani wani irin rashin adalci ne, wani wani irin cin amana ne kai min, Tahir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu dukiya, an samu arziki. Tahir, mu kuma zura ba kan mu asiri ni da kai. Ni ka jajibo min yarinya a ciki na.
Wai tsaya. Wai me yasa ba kya gane abubuwa ne, Maimuna? Na gaya miki wannan abun ba harka ce ta cin mutunci ba. Ban yi domin wulaƙanta ki ba. Kuma hasali ma yanzu in fa mutum fa da kuɗinsa, kana zaune za a kawo maka tallan 'yan matan nan, ko kwana ɗaya biyu ba za a yi ba, kawai sai dai ka biya kawai a kawo maka mace. Shikenan fa. Na gaya miki wannan abun gaban ɗaya ba ma soyayya kawai da na gani ne, kuma kin tafi, kuma kin san kewa kewa kawai na biya aka wannan.
Wallahi ƙarya kake yi, Tahir. Ka gaya mata gaskiya, shekaran mu 3 muna soyayya ni da kai. Kawai dai Allah bai nufi auren ba sai yanzu. Ka daina jin tsoron matarka.
Ba Tahir, yanzu yarinyar abin da take faɗa gaskiya ne? Ka ce kawai ƙarya yarinyar nan take, Tahir.
Kina ji? Kin ga, koma ciki, koma. Koma ciki, je ki ciki. Koma ciki, koma, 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 koma ciki, je ki ciki.
Ba inda zan je. Nan ba abin da baka gaya min akan ta ba. Sai da ya gaya min sai da kika gama yawon ki, kika gama tantal baɗeɗanki a titi kafin ya aure ki.
Ni ka ci wa mutunci. La ilaha illallah Muhammadur Wanda muka yi aure tun muna ƙanana, ina yan shekara 15 aka ɗaura min kai.
Me na sani a gidanka da buɗe ido ka ce na gama yawon ɗiɗa ɗiɗa. La ilaha illallah Muhammadu.
Kin yadda Shikenan, ke kuma kin yadda.
Dole in yarda saboda namijin munafiki ne, tattiri ne shi.
Amma kin san
Kan mace rawar ciki yake, ba abin da ba zai faɗa ba za a yarda. Allah ya saka
Ni kin san duk duniya dai idan ana neman wanda yake son matarsa aka same ni.
Allah ya tsakanina da kai. Amma ina son tabbatar maka insha Allah kai da kwanciyar hankali da kai da yarinyar nan har abada a cikin gidan zuba da
Kin ga, ki bari in miki bayani. Ki bari in miki bayani. Ki bari in miki bayani.
Ba na son bayanin ka, rufe bakin ka kawai kai mai shiru.
Kin san Allah. Kin san Allah.
Baka yadda ba ke a ce kai mai shiru.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da kishin kuma.
Ka dai sani idan har kana son asirin ka ya rufu, to ya zama wajibi, ya zama lazim kai min duk abin da nake so, shine zaman lafiyarka.
Mai yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya.
Dama ashe da sharri kike bibiyata. Me yasa zaki aikata min haka?
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa.
Ga mu a Gyambo, Mambilla Plateau. Kwanakin baya muna nan a nan. Aiki is just 45%. Aiki yanzu ya kai 95% and half. Ga gada, ga titi.
Sunana Idris Abubakar, foreman na SKECC. Wannan aiki mun fara wannan aikin shekara 2 kenan. Kuma yadda muke gani wannan aikin yana tafiya yadda ya kamata. Workers da suna ƙarƙashin wannan kamfani, ina ganin muna da workers ya kai 450.
Ɓe fewa yara ɓe kaza, ɓe yara ɓe kaza, ɓe yara ɓe kaza, ɓe heɓayi. Daga duuɓi ɗo, sey ɓe waddina min project ha ɗo. Da Allah president min, shugaban kasa min Tinubu. Ɓe ɗo waɗa contract ji, ɓe waɗi company ji, amma Sardauna Local Government min heɓay company, sana company gotel tan waddina min laawol ɗo.
Arewa sai Asiwaju.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu Na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sab.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, nayi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurina. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Mara misaltuwa so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Laifina ba ne ba so.
To ina da irin wa'innan bidiyoyin da yawa. Ina da na mijinki, ina da na mahaifinki. Idan baki bani haɗin kai ba, zuwa nan da yamma zan sake su a social media.
Ki bacci ba? Baki bacci ba kenan. Ya jikin naki, madami? Madami. Kai, me yake faruwa ne? Ya kamata a ce aikin sanar da ni abin da yake faruwa. Wani laifin ne miki ne ko kuwa ni ne ne miki wani abu? Amma dai kin san bai kamata in ma laifi ne miki ba tare da kin gaya min ba ki ɗauki irin wannan matakin ko? Dacewa yake sanar da ni tukunna, ko ba haka ba? Madami. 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 Ko gajiya kika yi da ni? Ba kya son gani na? In tashin tafi? Dan Allah ki daina wannan kuka. Haba madami. Oh my God. Ko kin daina sona ne? Hmm? Madami, kin daina sona?
Asibitin gidan nan ka karɓo min kuɗin wata haya. Lokaci yayi ba su aiko ba.
Imran, ka samu ka saka wani abu a cikinka, tun jiya fa ba abin da ka ci. Idan ba za ka iya sa wani abu a cikinka ba, ko lemun nan ka ɗauka ka sha mana. Na ga a asibitin ka kwana ko kuwa a inda ka saba kwana?
Ina mutuwa a zaune, ban san wani kuskure ne suna
Ai gaskiya na faɗa, tunda ka kasa bawa kowa amsar inda kake zuwa ka kwana.
Samira, ba za ki taɓa hankali ba. Ba ki taɓa hankali ba. Ni shafe ki da inda na je na kwana. Kuma me ya damun ki da a ina na kwana, tun da dai ba a ɗakin ki nake ba kuma ba kwanan ki ba ne, ballantana ki ce ko? To da Allah ki dan banda na ji da abin da yake damuna, dan girman Allah ki bari.
Ko kwana na ne ko ba kwana na ba ne ba. Yanda ita Hairanan take matanka, haka ni ma matarka ce, sannan ina da yanci, ina da kuma haƙƙi a kanka na in tambaye ka ina kake zuwa ka kwana ka rabu da mu.
Wai ke baki da imani ne? Baki da tausayi? Wai ba a gaban ki yarinyar nan ta faɗi ta dinga zubar da jini ba ne a gaban ki? Ke ba mata halin da take ciki kike tambaya ba, ke ta kwana kike, kwanan banza kwanan wafi. Ana miki magana halin da mutum yake ciki da halin da ya baiwa Allah take ciki, kike ne mana wani magana wani kwana. Ke kawai kwana ne yake a gaban ki? Kwanan me kike in an kwana banda ɓacin rai da damuwa da cusa mutum bakin ciki? Ko ta uwa kike wa mutum in an kwana?
Iko sai Allah.
Ballantana ba kwanan ki ba ne, ballantana ki ce an je kwanan ki ko an yi wani abu ko an yi wani abu.
Allah sarki rayuwa, daɗi na da gobe saurin zuwa. Ni a lokacin da nawa cikin ya zube, ka rikice haka?
Ke da Allah saurara.
Ko ka nuna ka damu, ko ni a ruwa na je na shawo shi. Ita ce mai cikin gwal kenan.
Ni ban san yadda zan yi miki ba, gaba ɗaya ban san yadda zai ki fahimta ba. Yanzu so yake lokacin da cikin naki ya zube in to asibiti ina ihu ciki ya zube, ciki ya zube ko?
Haka ya kamata.
Saboda ba ni da hankali irin ki. No, na san me nake yi.
Ba rashin hankali ba ne ba. Ka ne dai baka jin tsoron Allah. Ko tsoron Allah baka ji, bambanci a bayyana kake nuna tsakanina da Hairana. Kowa ma ya sani ai, ka fi son Hairana a kaina. Kai baka jin tsoron Allah kar ya kama ka da wannan laifin? Wai in tambaye ka, ko ka manta yadda aka yi ka aure ni ne?
Ke zan wa wannan tambayar. Ke zan wa wannan tambayar da kike ta maganar ba a miki adalci, ba a miki adalci. Kin manta yadda aka yi na aure ki ne? Kin manta ya aka yi na aure ki ne?
To ai ko sadaka aka ɗauke ni aka baka, bai kamata ka ringa min irin wannan cin mutuncin da cin fuskar ba.
Wai tsaya, tsaya da Allah, tsaya da Allah Samira, wai me nake miki? Na hana ki ci? Na hana ki sha? Na hana ki sutura? Na taɓa bambanta muku wani abu da ya shafi danganci wannan? Abin da na kawo Hairana ba shi nake kawo miki ba. Duk abin da kike ga na kawo Hairana ko ne wa Hairana, ke ma ba irinsa nake miki ba. To menene rashin adalcin da nake miki? Dan gaya min na ji.
Baka hana ni ci ba.
To me rashin adalcin?
Baka hana ni sha ba. Saboda ga lemu ma ina sha.
To me, gaya min me rashin adalcin da nake miki da Allah, dan gaya min me shi.
Soyayya kake nuna ma Hairana fiye da ni.
To kuma da ce aka ce miki dole ita zuciya ba abin da yake kyautata mata ta fi so ba. Ko an ce miki za a shiga zuciyata a tsaga sai an daidaita san da yake zuciyata da san da nake wa Hairana da san da nake miki dole sai ya zama ɗaya. A ina ake haka?
Allah sarki. Ni fa ka san me na ɗauka a rayuwar nan? Duk yanda ka ga mace ta zama, to mijinta shine ya mayar da ita Walau mai haƙuri, walau mara haƙuri.
Okay, ni na mai da ke haka. Ni na mai da ke haka.
Ba wacce za ta juri cin kashi da kuke yi mata irin wannan.
Yanzu fa na tambaye ki me cin kashin da aka yi miki. Kin ce soyayya. Ita soyayya mace ta kyautata ma taima abin da ya dace, ke kin zo kina bata min rai banda bakan magana da gunaguni da bani bani babu abin da kika sa a gaban ki. Din na biki haka shine yanzu zaki zo kina min magana wai menene haka?
Dole ka bani, ka bani, ka bani, ka kuma ƙara bani. Dalili wa kai mijina ne.
Na baki da hankali Samira, dama ɓata lokaci nake a gani. Na rantse da Allah ko daga Bakara zuwa Nasi zan biya miki idan kin fahimta Allah ya tsina.
Raina ɓaci yake, raina ɓaci yake yi, musamman idan na tuno yanda kuka haɗu da kai da baiwar Allah nan kuka ringa gana min azaba, ta ringa jibgata a gidan nan kamar Allah ya aiko ta.
Ai ke ban da mahaukaciya ce ke.
Hatta kake wai baka gani ba.
La ilaha illallah, taimakon ki tai fa. Na rantse da Allah idan ba da ban wannan abin da ta miki in wata ce billahi lazi da yanzu baki a wannan duniyar.
To wallahi yanzu ta yunkurin taɓa ni ka gani, sai na mata dukan da sai likita ya yi wata 3 yana neman cutar da ke damun ta bai gano ba, tsabar da kuwa.
Allah ne kuma a ranar zan karya ki. Na rantse da Allah kika taɓa ta wallahi sai na kakkarya ki.
Kawai dai kuna ganin ina maku shiru ne, ba ku san tijara ba. Amma ku ƙara attempting na duka na a cikin gidan nan ku ga yadda zan muku.
Idan aka dake ki me zaki?
Ku ƙara attempting dai.
Me zaki?
Allah sarki.
Idan aka dake ki me zaki?
Ba abin da ba zan iya yi ba.
In aka dake ki?
Shiga ko shi kenan ya cire min ido wannan.
Shine iya abin da zaki kenan? Shine abin da zaki iya yi? Sha sha sha.
Ina abin da zan iya ranka da ɗaya Allah ya baka haƙuri.
Zan na ɓata lokaci ko daga Bakara zuwa Nasu zan biya miki ba za ki fahimta ba.
Oho dai, dan Allah kamfanin lemun na a musu godiya. Sun fa iya lemu.
Eh, dama A nan kika fi kwarewa ai ci ba.
Wallahi.
Ci a ci.
A ƙaro wasu lemukan.
Eh dama kin fi ƙarfi a nan. A kawo a ci, a kawo a sha. Ba amfani ba basira.
Sai dai fa ka tafi kai da gidanka, sai dai ka fita ka bar na a ciki.
Na fita.
Je ka.
Mahaukaciya.
Na dai gode. Alhaji Imran. Alhaji Imran mai capacity. Ah, Samira kuma mai capacity. Astagfirullah.
Wani Mims, me yasa ba za ki yarda da ni ba ne? Na gaya miki ban san haka yarinyar nan take ba. Ashe ƙwararriya na je na auro. Ai ban sani ba.
To tun da Allah ya sa ka san haka, sai ka ɗau matakin rabuwa da ita kawai.
Rabuwa kuma?
Ƙwarai kuwa.
A Mims, a dai yi ƙoƙarin yadda za a gyara abubuwan, ai babu abin da ba za a iya gyarawa ba.
Tahir, ba abin da zai gyaru a cikin gidan nan. Muddin kana son a zauna lafiya a gidan cikin kwanciyar hankali, to ka tabbatar kai abin da na ce. Yarinyar nan ka sallame ta. In ba haka ba Tahir, wallahi wata ran sai ka dawo ka tarar da gawa a cikin gidan nan. Yarinyar nan sai ne mata dukan mutuwa, sai ne mata dukan kawo wuƙa. Ina tabbatar kuma ka san zan aikata.
Kisa. Haba Mims, wai me kike so in miki ne? Yarinyar nan yarinya ce karama. Ki bari a hankali a hankali a hankali zan ladabtar da ita in gyara ta har ta komo cewar tana bin abin da ya kamata.
Shi yasa na ce Tahir, gara a ce ka uro min sa'a ta ba yarinya yan bana bakwai ba, yan zamani ta zauna ta ringa min rashin mutunci rashin kunya a cikin gida in zuma mata ido ina kallon ta. Wallahi ba zai yiwu ba. Yawwa.
To wai ni Mims, wai me matsalar ki da ni ne? Ba wai ba kuɗi ba ne? Kuɗi ban baki kuɗi ba? An samu kuɗi na baki kasanki. Ya kamata a ce kin yada makaman kin koma gefe.
Ina Tahir, wallahi makaman na ba za su taɓa yaɗuwa ba. Ba za su baran taɓa yadda makamai ba. Tahir, kakka manta fa inuwan mu a haɗe yake da kai. Don haka idan wani ya ce zai keto i shigo, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Hey, kan bala'i. Kan masifa. Na auro kaina, wai ba za ki iya rabuwa da ni ba ne ko na ɗan mintuna ne na ɗan awanni ko kwanaki ki ɗan bannan huta.
Ina. Ai ba walawa tsakani da kai. Wannan abin da muka ɗauko gara mu ƙarasa shi. Kai ka yi aure ka hayayyafa ko? In ya so ni na riga na zama condemn.
Ke dai yar bala'i ce wallahi.
Ka dai saki yarinya kawai.
Ya Imran, wai har yanzu Hairana ba ta yi magana ba?
Wallahi Zainab har yanzu bata ce komai ba. Likitan ma mun yi magana da shi ya ce wallahi ta ki cewa dai komai, wallahi ba wanda ya san menene abin da yake damun.
To banda wannan damuwan, ko akwai damuwan da yake damun Hairana ne?
Ni ma wani ina hakan yana kawo min a zuciya kamar ko da akwai, amma kuma in kika kalla
Abin sai ka ga to me zai dame ta? To amma dai da akwai abin da yake damunta, wallahi ni dai ban sani ba Zainab, don ba ta yi min bayani ba.
A barka da zuwa. Barka dai. Salamu alaikum.
Barka da.
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya abubuwa kuma?
Lafiya lau.
Wai baka gane ni ba?
Wallahi ban gane ka.
Allah sarki. Ai ni ne wakilin Alhaji yanzu wanda ake turowa karɓar kuɗaɗen gidan haya.
Alhamdulillah. Dama tun lokacin karɓar kuɗin hayan nan da yayi nake ta zira ido waye zai zo ya karɓi kuɗin nan.
Eh Allah. Allah sarki Allah. Ni ne, ni ne.
Ina babban yayan naku kuwa?
Ya Al'amin ko?
Eh, shi.
Ya tafi ƙasar Amurka. Wannan dalilin yasa Alhajin ya danka ragamar komai yanzu a hannuna.
Allah sarki.
Eh.
Wallahi ni inda zan samu ma na samu wasu 'yan kuɗi a hannuna da Alhaji zai samu ya siyar min da wannan gidan. Wallahi da na ji daɗi.
To a me zai hana ka je gurin Alhajin sai a yi ciniki ai ko?
Haka da na ji daɗin haka wallahi.
Wallahi ta ƙi cewa komai har yanzu, to amma binciken da likitoci suka yi, likitan ya tabbatar min da cewa jijiyoyin maganar ta lafiya ƙalau suke. Kawai dai da akwai wani abu da yake matuƙar damunta ne wanda ya sa ta ƙi cewa komai ko ta ƙi yin magana.
To Allah ya farfaɗo da ita. Allah ya sa ta yi magana.
Kawai dai abin da nake tunani gaskiya dai Hairana tana da buƙatar kulawa sosai da sosai. Saboda wannan rashin lafiyar tata ta sha bamban da ragowar irin rashin lafiyoyi da take yi. Wannan abin ya zo da wani irin abu wanda kaina ya kasa fahimta.
Insha Allah za ta samu lafiya yaya Imran. Insha Allah za ta farfaɗo.
Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Ba na biɗar waɗansu su kushe.
Kuma ai ni ban taɓa ganin Alhajin nan ba ma tun da nake, sai dai a zo a karɓi kuɗi a tafi wallahi.
Wai baka taɓa ganin Alhaji ba?
Wallahi ban taɓa ganin shi.
Allah sarki. To ba matsala, insha Allah goban nan zan ɗauko Alhaji in kama shi nan. A zo da takardun gida a siyar maka a wace wajen.
To alhamdulillah, babu damuwa.
Insha Allah.
Shikenan, godiya nake.
Ni mu ne da godiya. Amma ka tabbatar fa ka tanadi kuɗin nan saboda kaga Alhaji yana ɗaya daga cikin manyan hamshakan garin nan. Ba zai yiwu in ɗauko shi in kawo shi ka zuban min da mutunci ka ba mu kunya ba.
A haba, akwai kuɗi mana, in cash kake so akwai, in transfer ma kake so akwai.
A dai tanadi cash ɗin.
To babu damuwa.
Yawa da Allah a tanade su. In Allah ya za mu zo da wuri.
Babu damuwa. Insha Allah. Na gode.
Na gode.
Na gode.
Na gode madalla.
Na gode.
Thank you.
Me kyan hali a doga kyan
Salamu alaikum. Wa nake ji kama Hanifa? Lafiya ƙalau. Ya ƙarin haƙuri. To Allah ya ji ƙanshi. To maganar gaskiya Hanifa, a irin wannan lokacin fa mahaifiyarki ba za ta daina fushi da ke ba. To shi kenan, kin ga ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan zo gidan in samu mahaifiyar taki sai mu yi magana da ita. Ki yi haƙuri yanzu ki jira zuwan na ko? To shi kenan, ba matsala. Sai na zo ɗin.
Samira, don Allah ina so in roƙe ki. Ina so ne ki kula da Hairana sosai don kin ga yanayin da take ciki yanzu, tana da buƙatar kulawa.
Insha Allahu Zainab, kar ki samu damuwa, zan kula da ita yanda ya kamata.
Shikenan, amma kuma idan kin ga da takura da matsala, don Allah ki bari idan na je gida sai in faɗa su Momi da Abba sai a zo a ɗauke ta.
A'a, ai abin ba sai ta kai ga haka ba. Hairana ai kamar 'yar uwa ce a wurina. Kuma kin ga ai cikin matsalar da take ciki, ko kin manta ni ma na taɓa tsinta kaina a irin wannan matsalar. To zan kula da ita insha Allah, ba ki da matsala.
Haka ne. Haka ne, na sani. Amma dan na ga sai a hankali ne. To Allah ya ƙara haɗa kanku.
A'a, kar ki wani damu. Ai ni da ita an riga an zama ɗaya ai.
To shikenan. Allah ya ƙara haɗa kanku.
Kar ki cikin wani damu.
Allah ya kauda fitina. Allah ya kauda sharrin shaiɗan.
Amin.
Mun gode sosai.
Amin Zainab. To shikenan.
Bari in je, kin ga Habibu yana jira na a mota.
To shikenan, ba damuwa, ki gaida gida.
Na gode yau.
A kula da ita, kishiyar ce Zauna ni da ina da hali ba kare ta zan yi can ta je ta wuce lahira, ta wuce kiyama, ta bar ni miƙe ƙafafuna. Haka kawai a gidan mijina an kisa kan mun mara in yi fitsari da Allah. Eh, ki zauna ki kula da ita, ke ba za a kula da ita ɗin ba. Sannu uwata Aisha.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da haka. Farko sunana Malam Tasiu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na ture, akwai na gado kuma. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗiya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta yi arme. Wata kuma ko da ya bata ta yi armen, za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata zai riƙe mata mara, wata kuma ko da ta samu cikin za a gani cikin ya ɓare ya zube. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai kasuwancin nan ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To yanda aiki na ke, ko ta waya ko a fili, in dai kana da lamba ta, da izinin Allah kamun in kore iska, cutar da ya zuba ma a jiki sai nasa ya kwashe ta, ko ta waya ko a fili, sannan in raba ka da shi da izinin Allah, ba ka yi ba shi har abada. Sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nufi Tarni, ka je Tudurwa, sai ka wuce masallacin Juma'a, sai ka wuce wani ƙaton gawo, da ka je inda hanya ta raba huɗu, sai ka tambaya da Malam Tasiu ɗan gado, za a gwada muku inda muke insha Allah. Waɗanda suke Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai Rangaza.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Wai kin ga yadda na hargitsa mutumin ki kwana gigita mai lamarinsa?
Ai ko kin mini daidai Hajjaju, saboda wallahi in za ki mutu ba za ki taɓa baki haɗin kai ba, gwara da kika masa haka, hakan shine daidai da shi.
Ana san yana da taurin kai. Shi yasa na fara tura wa uwar gidansa bidiyon nan. Saboda sai ya ga in ya ji shine hankalinsa zai mugun tashi.
Na san ki Hajiya, don ko baki taɓa sa mutum a gaba ba tare da ya faɗa tarkon ki ba.
Na san yana da taurin kai, shi yasa na ɗaura ɗamarar cin ƙudurina.
Na san ki Hajiya, baki da dama.
Ai ba a fara ba. Episode na ɗaya ne wannan aka fara. Ki jira ki ga ragowar episode ɗin, akwai tashin hankali a cikinsu.
Hairana, wai wannan kukan da kike na mene? Wannan kukan ya fi ƙarfin a ce iya cikin kin nan ne kika rasa. A iya sanin da na miki, bara ki taɓa shiga wannan halin wai don kin rasa cikinki ba. Tunda aka kawo ki wannan asibitin, kin ƙi ki yi wa kowa magana, don Allah me yake damun ki?
Zainab, bakin ciki ne yake damuna. Bakin ciki ne yake sa nake jin na tsani kowa. Ba na so na wa kowa magana. Zainab, dan Allah ki ce wa likita ya sallame ni. Ba na son ƙara kwana a nan.
Shikenan, kar ki damu. Yau za ki tafi gida insha Allahu. Amma dan Allah ki daina kukan nan, kina ɗaga min hankali.
Bar ni Zainab. Idan ban yi kuka ba, bakin cikin ne zai taru min a zuciya na. Wanda na tabbatar hakan shi zai yi ajalin rayuwata. Shi yasa nake kuka. Wallahi Zainab, ba na iya sarrafa kaina. Matakin ɗan adam na farko shi ne ya fara rayuwa tukunna. Kana ya fuskanci duk wani ƙalubalen da zai tunkare shi.
Hairana, Hairana, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri, ki daina kukan nan haka. Ki yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan aka dake ki me zaki?
Ba abin da ba zan iya yi ba.
In aka dake ki?
Shiga uku shi kenan ya cire min ido ya Allah na.
To kuma da ce aka ce miki dole ita zuciya ba abin da yake kyautata mata ta fi so ba. Ko an ce miki za a shiga zuciyata a tsaga sai an daidaita san da yake zuciyata da san da nake wa Hairana da san da nake miki dole sai ya zama ɗaya. A ina ake haka? Na hana ki ci? Na hana ki sha? Na hana ki sutura? Na taɓa bambanta muku wani abu da ya shafi danganci wannan? Abin da na kawo a Hairana ba shi nake kawo miki ba. Duk abin da kike ga na kawo Hairana ko ne wa Hairana ke ma ba irinsa nake miki ba.
Me yasa Imran baya so na kamar yadda yake son ta? Me na aikata wa Imran haka? Ya Allah, kana ganin rayuwar da take ciki.
Bravo Master.
Wa zani so a mata idan ga ke, ba na biɗar waɗansu su koshe ke. Me kyan hali a doga kyan baki.
Zan kara martabarki da kimarki har abada, abada, har abada, abada.
Wai baby.
Na'am sweet.
Wai da wa yake chatting haka ne tun ɗazu?
To ni kuma da wa zan yi chatting banda ƙawata, aminiyata, 'yar uwata, wa nake da ita?
An ta rana ko? Na sani ai. To sai a ba da himma ko?
Ka ba da umarni a ci gaba kenan.
A ki ci gaba mana, kuma na ajiye nawa ke ma sai ki ajiye naki.
Idan ka ce in ajiye dama mun gama?
A'a ni ai ba zan iya raba ku da ita ba. Ci gaba mana.
Gara in rinƙa kallon ka. Ina jin sanyi a raina.
To ni ma ina kallon ki ba zan iya aikin ba.
Shikenan, sai mu ci gaba da soyayya.
Haka kika zaɓa? Kin yi tabbatar? Mm fa. To shikenan, bari an ajiye ni ma.
Mm. Ka yi haƙuri ka ci gaba da aikinka don na san aikin da kake yana da muhimmanci. Bari in ci gaba da chatting ɗin. Ya haƙuri.
Da kin sani kenan. To shikenan.
Ba da bamba, ba da bamba, rayuwar abada, har
Dalla ki rufe baki dalla malama, kin ji? Na gaya miki ga halin da nake ciki, dalla zaki rufe ina ruwanki? Ki bar na ji da abin da yake damuna mana.
Imran, ka yi babban kuskure a rayuwarka.
Da sanki na saba kuma ga ke gabana. Na yarda da kinki saboda tsabar sanki. Bani san a taɓa ki, kina sha zuciyata. Murmushin fuskarki na ƙara kyau ga zubi.
Gaskiya ni ban ga wani suna ba. Don ina tunanin Hajiya kawai na ga a lamba. Sa'annan idan za su yi waya da ita, Hajiya nake ji yana kiranta. Babu wani suna bayan wannan.
Hairana, ni abin da zan ce miki kawai ki nutsu da kyau. Kin san Imran baya ɓoye miki komai. Wataƙila za ki gane ita ɗin wace ce. Tabbas kamar yadda kika faɗa, Imran tarkon wata ya faɗa. Amma ya kamata ki nuna masa fushinki sosai. Wataƙila shine abin da zai hana shi sake yin wani abu nan gaba.
Ni daga ke ba ƙari, daga ke ba ƙari, daga ke ba ƙari, har abada. Daga yau har abada, ƙarshen rayuwata. Daga yau har abada, ƙarshen rayuwata. Daga yau har abada. Daga yau har abada, ƙarshen rayuwata.
Ki bari kawai PD. Abubuwa ƙara lalacewa masu kai. Gaba ɗaya babu wani mai ganina da kima ko daraja a cikin gidan nan. Sai ka ce wata baiwa, kamar ba mata gida ba fa. Sai lokacin da mutuwa ta riski ɗaya daga cikin mu ukun nan. Ai wallahi sai dai abin da ya ƙara lalacewa. Ban san me yasa Imran yake fifita ta sama da ni ba. Kin ga dakata PD. Na san duk abin da zaki faɗa bai wuce abin da zai sake so samun zuciya ba. Don haka ki bar maganan nan kawai. Zan iya ɗaukar komai a raina. Amin, sai an jima. A gaida mutanen gida.
Ya ne?
Har an fito?
Kin fito nan kin zauna kenan. Ko dai da wani abu ne? To zan ɗan fita ne. Yanzu.
Yau kuma ina za ka je haka da sassafe? Na ga baka saba fita da sassafe ba.
Wallahi da akwai wasu baƙi da na yi ne nake so na je za mu yi signing contract da su. Kin ga kan na je su zauna su yi ta jira na kin
Kuma ba a yi breakfast ɗin ba za a fita?
Kada ki damu, ai ba kwana zan yi a can ba, da wuri zan dawo ai.
To Allah ya tsare.
Ma tafi.
A dawo lafiya.
Sai na dawo.
Zani so a mata idan ga ake ba na biɗar waɗansu su koshe ke.
Sai na dawo.
Me kyan hali a doga kyan baki, zan kara martabar ki da ke mulki har abada, abada, har abada, abada.
Kai, abin da yake faruwa da dai ka ga na zo na tsaya a gaban ka kana zaune akan kujera, ka san ba kai ka ce ta sa ka zauna akan kujerar nan ba. To kawai saboda akwai abin da nake buƙatar a samu a daidaita ne, ka gane ai?
Eh.
Ina son in canza muku rayuwa.
Gaskiya ne, Magaji.
Wannan rayuwar da kake gaba ɗaya kana yawo da fatari ba wani wannan Ka gane ai?
Allah maka albarka. Gaskiya.
Kai ma ina son na canza ma rayuwa. Abin da yake faruwa, ka san Alhaji yana aika mu muna karɓar masa gida kuɗaɗen gidajen hayarsa. Ka gane ko?
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka akwai wani layi da nake son in ɗora ku akai idan dai har za ku bi.
Uwa, ai wallahi in dai harka karuwa ce, wallahi dodar ma, wallahi dodar za mu yi.
Amma ba na son gajanci.
Haba, wani irin gajanci? A waye nake?
Idan kun san ba ku gajanci ba, za ku hau layin da zan ɗora ku akai? Eh?
Za mu a sosai ma kuwa.
Ina magana kana wani kallo na kana min wannan da wannan bodararen hancinka.
Magaji, ina jin- To.
What do you mean ne? What do you mean, eh?
Ah, what do you mean na please here? What do you mean? Haba, dan a zo da harka zaka zo ka zaka tsare mun ne? What do you mean na nonsense? Don't get kawai. Eh? A'a, ai ba wai haƙuri na bashi.
Ni kake cewa dan kwet?
Au, me don ket din?
Eh?
Wallahi ni to na ce na wa haƙuri na ce kai. Ni ne na ce don ket.
To akwai ruwa kenan.
Eh?
Eh?
Wai tsaya Magaji. Me kake nufi?
Abin da nake so a yi shine za ku bi layi na?
A'a, sosai mana, haba Magaji. Kai inda ka san dan ganye haka kake. Ka faɗi magana saka tsaya wa ya shaye.
Ka tallaka mun shiru kuma ana wannan kuma shiru ya isa. To ya isa.
Kaga ka dan kwantar da hankalinka da Allah, in daga ciki aka je wannan amana muke so mu kulla tsakaninmu.
Shine sai surutu yake mutane, ni duk ba wannan ba. Yanzu ya Magaji, in mun je karɓar kuɗin, takardun da za mu ba su fa?
Ka to ka ji ni ma layin da na gara. Na ce to magana takardu ya za a yi?
Kuna da matsala wallahi. Ya kamar ni a cikin wannan al'amarin ku dinga tsaya kuna ɗaga kanku hankali. Duk wani tikiti murmura babu wacce ban san yadda ake shirya ta ba, kuma ni zan yi abin da ya kamata.
To alhamdulillah.
Ba kuma wani zai gane layin ba. Kawai dai ku hau kan layi na mu tafi dodar.
Yawa.
Kun amince?
Mun amince.
Muna kai direct.
Kun amince?
Kwarai kuwa. Ya ke Magaji. To yanzu Magaji, idan ta fashe kuma yaya za a yi kenan?
Kai ba bakinka baya faɗa alkhairi ne da wani rafkeken hancinka sai ka ce bonono, ana magana arziki kana magana wai idan ta fashe? Ta yaya ma za a yi ta fashe? Tsaya ka ji in gaya ma. Kai abin da za mu ɗora ka akai, tunda na fahimce ka kana da zubin girma kamar ka ɗan fi mu hankali.
A na fi ku hankali ma a gaske ma kuwa.
Na gadi.
A'a, ba wai na gadi.
Ka fi mu hankalin gadi.
Eh to, eh mana.
To za mu sa ma babban riga, za ka je a matsayin Alhaji.
Yayi ƙwarai kuwa.
Ka fuskance ni?
Eh.
Kai kuma kai ma za mu sa ka a matsayin na hannun daman Alhaji saboda abin ya bayyana.
Da kai yake magana da Allah, ka ɗora hula inda ka san an ɗora ma gammo.
To.
Ha ba da Allah. Ni dai komai ci.
Ba fasali.
Ba fasali.
Eh. Zan canza muku rayuwa.
Wai kai mai wani irin kyau ne da kai ma Magaji, ka dinka wani mutum kana kallon mutane kana ba fasali.
Eh?
Ha ba da Allah, hancinka a baje, wallahi hanci na yafi naka kyau.
Ni kake gaya wa Allah sai in fasa tura ka Tanzania da naniya wallahi.
Eh wallahi, a to wani abu To Allah
Ka san dai na ce zan tura ka Tanzania, za ka je ka yawon shaƙatawa, za a ma aikin gwiwarka.
Na yi shiru.
Eh?
Ni in ka fara sawa a mai shayi tukunna aka samu kuɗin nan.
Za a mai shayi. Za a ma shayi. Ka gane ai. Amma dai bakin ku kanin kafar ku. Kakka min gajanci.
Ba matsala.
Kai ma za a yi ma maganin fibres ɗin da yake
Ba komai.
Ka dinga magana a hankali mana.
Wani katin tumbinsa.
Rashin kunya kake mu wannan daga gani halin uwar sai wallahi.
Kai? Babar tamu? Baban me yake zagi kana jifa?
Kan na ƙara jin ka ambaci sunan mahaifiyata, in ba haka ba wallahi sai na cire ka a cikin wannan tsarin. Banza ba hamage.
Magaji.
Na?
Ka je ka ɗauko rigar mana in samu in shiga ko? In gyara.
Baba ka bari abu kuma a hankali mana, ina son ai abin na girma. Shige mu tafi gidan.
Kai.
Kai, mu je ciki dalla, mu je ciki.
Ka cika ni kaka koya mu.
Ban wani yadda ban wani yadda kuku.
Ana samun
Kuku, a'a a'a, me haka?
An yi ma din.
Kuku.
Sai na ɗauke ma
Wannan kukun bai san arziki ba.
Wanda tsabar rashin muka wallahi wanda gani wannan magajin anya a gidan nan ko aka haife shi ba ana aka same shi ba da alama. San bai kala ƴaƴan gidan ba wallahi. Ai iri na ni ne aka ce aka haife ga hanci, ko mace ce ta samu hanci na wallahi albarka Allah. Amma kawai ga kanan inda ka san tale-tale kawai ku ba kama da sai ka dinka magana kana canja lissafi kana abin nan. Ina da idirius, ina da educated, ina da Allah. Kai ni fa a karatu HIV ne da ni. Ƙware ku in gaya maka, na yi diploma, na yi masters, ba abin da ban karanta ba. Kallon ka nake kar Allah, kuma za a buga harkar ka gani wallahi.
Shi zan daina zubar hawaye, na daina ji.
Kai mutuncin ka zai zube a idon duniya ba ni ba. Idan har ka bari bidiyon nan ya fita, kai ne zaka ji kunya kuma kai ne asirin ka zai toni saboda ga fuskar ka nan ta bayyana a cikin bidiyon karara. Ni kuma alhamdulillah ba ta fuskar a ciki.
Yarinyar nan fa idan ban taka mata birki ba, za ta iya sakin bidiyon nan. Idan yarinyar nan ta saki bidiyon nan, ta sa ni a masifa. Kai! Lahi tsine wa yarinyar nan. Wannan matar mugun. Idan ta saki bidiyon nan ta sa ni a bala'i. Me ya kamata ne? Me ya kamata? Me ya kamata da yi matar nan ta saki bidiyon? Ina zuwa. Hajiya, me kika zo yi a gidan Hajiya? Hajiya, don Allah.
To me na sauri haka?
Har abada ko ina aka je da ni.
Albishirinku al'umma ma'abota amfani da data. Ina gabatar muku da AMZ Data, data mai sauƙi da arha.
Idan ka yi musu, maza je ka Play Store ko App Store ka sauke AMZ Data ka duba.
Babu nadama ko da na sani ga duk wanda ke amfani da datar kamfanin AMZ Data.
Muna sai da kowane irin data da kuke buƙata, kama daga Glo, MTN, Itel, 9 Mobile.
A AMZ Data ba mu tsaya a iya nan ba, muna TV subscription, Go TV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Ana biyan kuɗin waya da NECO da JAMB da NABTEB.
AMZ Data yana da arha fiye ga kowanne, ga sauƙi, sauri kamar walƙiya.
Ina ɗalibai, ina 'yan kasuwa, ina masu amfani da social media, ku zo ga dama gare ku. Ku yi amfani da datar mu ta kamfanin AMZ Data.
Sauƙi da ƙarko, sauri da rahusa. Jira ya ƙare tun da mun zo muku da AMZ Data.
A AMZ Data muna da ma'aikata masu aiki tsawon awa 24.
A AMZ Data muna ba da referral commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya sauke application ɗin kuma ya rijista da shi.
Sai kun zo AMZ Data domin more amfani da data.
Ina angon da yake son burge amaryarsa, ina kuma saurayin da yake son burge budurwarsa? To gaba ɗaya ku garzayo ku zo MAA Global Mart domin samun kayayyaki na musamman ga su nan duk da kuke gani kuma cikin rahusa. Babu kalar abin da bamu da shi. Supermarket mafi rahusa da muke da shi gaba ɗaya kenan a wannan yankin. Ga sauƙi ga kuma inganci, sannan kuma ga babu babu a wannan katafaren shago namu. Dukkanin abin da kuke buƙata na shopping, kama daga shopping ɗin 'yan makaranta, shopping ɗin iyaye, shopping ɗin ango da amarya, idan kuka Garzayo wannan guri namu, babu abin da babu.
Adireshin mu yana number 701 Ɗorayi Babba, Yamadawa a jihar Kaduna. Da haka zo domin
Kayan masarufi da kayan miya, kayan jika makoshi duka muna da su. Fito ku garzayo MAA Global Mart. Ɗorayi Babba Yamadawa za ku tarar da shi. Ɗorayi Babba Yamadawa ku iso da sauri. Domin siyayya a MAA Global Mart.
From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan aka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwarmu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma Umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan abban mu ya tafi ko? Daga rakasin da muka yi abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma kaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris. Shi ne sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Eh dina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin Allah ne a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gari ne?
Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki yake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Wai tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori? Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta in dake ta in ce ta tafi ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da yana wanka maka mari.
Ya mazan da kuka kwana da su a nan wajen?
Maza! Wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak gata nan.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidan da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida ni ta min yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na aure matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umman Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci? Baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita?
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu?
Kin yi sabin ɗin kowa baki sabin ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan yi da kai.
Hamida, ki je ki ɗauka abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jaririyar, sai muka samu muka ƙwace yarinya.
Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba da kuɗi! Ba da kuɗi, ba da kuɗi in ci abinci.
Shiryawa ba da umarni Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wuƙan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.